Tayyib, na'am, yace sai darasin mu na tara a wannan littafin mai albarka. Malam yace wa yatabarra'una na daga cikin aqidar ahlus sunna, ma'ana sun barranta, an gane? Na me wasa da min Siddiq, ita ce Aisha ba, bintu Siddiq, shine Abubakar ba. Yace fadlu Aisha ala nisa, fallan Aisha akan sauran mata, ka fadlu sarid ala sa'ir at'am, kamar fanke ne da nama, abu mai romo romo haka akan sauran abinci. Ka hada su yanzu, idan aka yi tiran fanke da nama a wannan ɓangaren, aka yi laushi da miyar kuka ma, ina ka nufa? To haka Aisha take da falala akan sauran matayen duniya baki ɗaya. Allah samu gani. Ya ce wa yatabarra'una min tariqatir rawafid, ma'ana sun barranta, suka ce ba mu ba mi wannan tunanin wanda 'yan Shi'a suka zo da shi, allazina yubghiduna as-sahaba, wanda suke kyamar sahabbai, wa yasubbunahum, suke zagin sahabbai, wa min tariqatin nawasib, da kuma hanyar nawasib. To dukkan su 'yan Shi'a ne, sai dai suna ɗan bambanci, hawa hawa ne su ma, akwai baki kuma akwai baki baki a cikin su. Dukkan su sun barranta da su. Allazina yu'zuna ahlul bait, wanda suke cutar da iyalan manzon Allah, suke cewa bakaran da Allah ya ce a yanka ta ita ce Aisha, la haula wala quwwata illa billah, bi qawl aw amal, an gane, wanda suke cutar da su da furuci na baki ko da aiki. Wa na'am, wa yumsikuna amma shajara bayna sahaba. Kuma aqidar ahlus sunna shiru suke game da fitinan da ta faru tsakanin sahabbai, kada ka kusa a cikin ta malam. Wannan abun manya manyan malamai sun auku a ciki, zaga wasu suna ƙarfafa ɓangaren Ali akan Muawiya, ba sa ambaton Muawiya, wasu kuma ɓangaren Muawiya. Duk wani kuskure ne malam. Sahabbai gabaki ɗaya dole ka kaunace su, kuma kai shiru ka kame bakinka akan abin da ya faru tare da su a zamanin su. Na'am. Wa yaqulun inna hadhihi al-asar marwiya fi masawihim minha ma huwa kadhib. Dan dukkanin abin da aka ruwaito akan cewa sahabbai sun yi kaza, cikin waɗannan labarun akwai wanda mafiya yawansa ƙarya ne, an gane? Fi masawihim, game da mai cewa sahabbai sun aikata kaza mummunan abu, minha ma huwa kadhib, akwai da yawa ƙarya ne mala, kadda ma ka dogara a kansa. Wa minha ma qad zida fihi, wani abun an yi ƙari, wa nuqis, wani abun an rage a ciki, wa ghayyira an wajhihi, an fitar da shi akan ma'anarsa malan, dan a cimma wata manufa. Dan haka wannan tarihin, dan uwa musulmi, babu inganci a ciki. Korin kai shiru ka kame bakinka akan lamarin sahabbai. Wasahih minhu, an gane, kuma wanda ya inganta wanda sahabbai sun yi kaza, sun aikata kaza na laifi, ya ce hum fihi ma'zurun, za a ba su uzuri. Dan sahabbai galibin su mujtahidun ne. Me mujtahidun? Wanda suna iya ɗan a ƙarƙashin nassi su ciro wani hukunci su ce sun dogara a kansa. To Annabi ya ce idza ijtahada al-mujtahid, idan mutumin da yake da irin wannan siffar yayi ijtihadi, in ya kuskure ma Allah zai bashi lada ɗaya, in ya dace da gaskiya biyu zai bashi. To sahabbai mujtahidun ne malam. Imma mujtahidun musibun, an gane, imma sun yi ijtihadi sun dace da gaskiya, imma mujtahidun mukhta'un, imma sun yi ijtihadi sun yi kuskure. Annabi ce ko da sun yi kuskure, Allah zai ba su lada ɗaya a dalilin ijtihadin su. Wa hum ma'a zalika, tare da haka, la ya'taqiduna anna kulla wahid min as-sahaba ma'sum an kaba'ir, an gane, tare da tabbatar da wannan fallan ga sahabbai, ahlus sunna ba su da aqidan cewa sahabbai ma'sumai ne. Annaba su ne ma'sumai, amma sahabbai ba ma'sumai ba ne, an gane, suna iya su fada a cikin kuskure, an gane, banu Adam ne. An kaba'ir al-ism wa sagha'iri, suna iya aikata manyan laifuka kuma da ƙanana mala. Bal tajuzu alaihim adh-dhunub fil jumla, an gane, bal ya halatta sahabbai su aikata laifi dan mutane ne mala, ko ba ba ma'sumai ba ne kuma. Walahum min as-sawabiq, kuma suna da min sawabiq, sabiqa, ma'ana riga-riga gurin karɓar gaskiya tun a karin farko. Wasabiquna An gane? Al-awwalun, ma'ana magabata na farko wanda suka karɓi gaskiyar. Kenan sahabbai suna da irin wannan matsayin. An gane? Wal fada'il, da kuma wani matsayi, ma yujibu maghfiratu ma yasdur minhum in sadar. Suna da kenan mi wasu ayyuka da wata manzila a gurin Allah wanda ko da wa'annan kurakuran sun wakana, Allah zai gafarta musu, Allah zai gafarta musu. An gane? Kenan ma yujib, abin da zai haifar da Allah ya gafarta musu, ma yasdur minhum, abin da ya gangaro ta ɓangaren su, in sadar, in ma abun ya gangaro malam na laifi, a dalilin mi ha matsayin su wancan din da ƙaunarsu ga gaskiya, sai Allah ya gafarta musu. Hatta annahum yughfar lahum min as-sayyi'at ma la yughfar liman ba'dahum. Ana gafarta musu wasu kurakuran da 'yan baya ba za su samu wannan matsayin ba. Ko mu 'yan baya muka aikata laifi, dan uwa musulmi, muna kyautar Allah zai gafarta mana. Balantana sahabbai mala, haba dan uwa musulmi, balantana a ce sahabbai. Na'am, ya ce li anna lahum min alhasanat, dan sahabbai suna da ladan da tamhu sayyi'at, za su shafe duk wani kurakuran sa, ma laysa liman ba'dahum, wanda 'yan baya ba su da irin wannan matsayin. Wa qad sabata bi qawli sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata ƙarƙashin fadar manzon Allah, annahum khairul qurun, fiyayyun al'umma bayan manzon Allah babu kamar sahabbai. Wa annal mudda min ahadihim, mudu guda ɗaya, ma'ana daidai da cikon tafar hannu guda biyu, an gane, ɗayansu idan zai cire ya sadaka, kana afdal min jabal Uhud zahaban mimman ba'dahu. Mudu ɗaya malam na dawa idan sahabi zai ciyar, kai wanda ka zo bayan sahabbai in ka ciyar da mi, ha? In ka ciyar da mi gwargwadon dutsen Uhud na zinariya, mudun nan ya fi kamala, ya fi aikinka, ko rabin sa ba kai ba, ko rabin mudun nan ba kai ba. To kai dan bayan makana tsamanin Allah zai gafarta maka, balantana wa'ancan dan wa musulmi. Ha? Tayyib, summa idza kana qad sadara min ahadihim dhanbun, kuma mala ya ce idan an samu wasu daga cikin su sun aikata, qad sadara minhum, ma'ana sun aikata laifi, fa yakunu qad taba minhu, mai yiwa ya tuba da wannan laifin. Dan imanin mai imanin baya bar mutum. Yanzu mai imani in dai akwai imani a zuciyar da ka aikata laifin malam, zuciyarka ba ta barin ka, ba ta barin za gani ka damu, ka shiga cikin wata damuwa wanda ba ita bace malam. Dole ka yunkura malam, ka gaggautar da tuba zuwa ga Allah. Sahabbai haka suke malam. Aw ata bi hasanat tamhuhu, ko ya da ladan da zai kankare wannan kurakuran gaba ki, aw ghufira lahu bi fadl sabiqatihi, ko an gafarta masa a dalilin min ha karɓar musuluncin da ya tun a karin farko, aw bi shafa'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallam allazi hum ahaqqun nas bi shafa'ati. Babu wanda ya dace da cutan manzon Allah kamar sahabbai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na ɓoye ceto na ga, ya ce cikin al'ummarsa duk al'ummarsa za su samu cetonsa, ya ce banda wanda ya zo da shirka, banda me, ya ce wahiya na'ilatun in ikhtaba'tu shafa'ati ha yawm al-qiyamah li ummati wa hiya na'ilatun liman mata minhum la yushriku billahi shay'an. Allahu akbar. Sahabbai mala, ina zaka samu shirka a cikin su mala? Ha? Kuma Allah ce duk wanda tauhidi gangariya, ko da ya zama da laifuffuka daidai da cikon ƙasa, Allah ce la'ataitu bil maghfirati. Allah ce ni ma zan zo da me daidai da cikon ƙasa na gafara, na gafarta maka, na shigar da kai aljanna. Tauhidi wasa ne malam? To sahabbai iyaye da gurin tauhidi malam. Ko da suna da wannan kuraren bacewa za su yi a cikin tekun fallan su malam. Allah sa mu gane. Yace a wubtala bi bala, ko Allah ya jarrabe shi da wani bala'i a nan duniya wanda ya kankare masa kurakuransa. Usman da ya riske manzon Allah can bayan gari, an gane, farko annabi ya je ya shiga cikin wani guri, wata garka haka, akwai rijiya a ciki. Sai ya ce ma Abu Huraira, ka rihe ƙofa, ka tsaya a waje, duk wanda ya zo ya kwankwasa ka buɗe mishi, ka ce mishi kuma annabi yana masa bushara da aljanna. Ana zaune kura Abubakar ya zai kwankwasa, sai ya ce ka buɗe mishi kuma ka mishi shi ɗan aljanna ne.
Ana zamanin Umar ya zo ya kwankwasa, ya ce ka buɗe, ɗan aljanna ne. Suka je suka shiga, Annabi ya sa kafarsa cikin rijiya, ya zamna kan gaɓar rijiya. To Abubakar da zai zauna gefensa, Umar da zai zauna gefensa, sai rijiyar ta cika, ta cika tun ba gurin da Usman zai zo. Na hudun da ya zai kwankwasa, sai Annabi ce Abubakar, ka je ka buɗe mishi, ka ce mishi ɗan aljanna ne, amma akwai bala'in da zai same shi, ma'a balwa tusibuhu, shine munafikai za su yanke shi, yankan bunsuru suka mai. To shine kaga na ya ce awibtala bi bala'in ha fi dunya kaffara bihi anhu, yankan bunsuru suka mishi, kuma jininsa ya zuba akan wani Qur'ani yana nan a Madina, mutane sun cika kai ziyara gurin sa, aka ɗauke shi. Fasa yakfikahumullah, anan jinin ya zuba. Fasa yakfikahumullah, Allahu akbar. Anan jinin Usman ya zuba da suka kashe shi munafikan nan malam. Yace fa idza kana hadha fi dhunubi al-muhaqqaqa, idan ya kasance cikin zunuban da aka tabbatar da su, an gane, suna da irin wannan sabiqar, fa kayfa al-umur allati kanu fiha mujtahidin. Wannan cikin laifukan da aka tabbatar, aka ce suna da matsayin da a dalilin waɗannan ayyukan Allah zai gafarta musu, an gane. To yace gami da abin da suka yi ijtihadi, wannan manzo Allah ce ko da sun yi kuskure lada ɗaya gare su, in sun dace da gaskiya lada biyu gare su malam. Kuma galibin lamarin sahabbai ijtihadi ne, ba irin namu bane. Mu yau akwai son rai a cikin lamarin mu. Kaga Zubair da ya tashi ya ɗau takobi zai je ce yaƙi su Ali. Yana cikin tafiya da suka yi ido da Ali, sai Ali ya ce mishi, ka manta hadisin manzon Allah, atuqatiluhu wa anta lahu zalim, zaka yaƙi Ali alhali ka san Ali ya fi ka gaskiya? Sai ya ce laqad zakkartani, ce ka tunatar min da hadisin. Sai ya koma. Da ya koma, wasu 'yan ɓangaren Ali suka bi ba suka kashe shi. Da suka kashe su Ali suka yi da takuba suka fara kuka a kansa. Abin da gaske suke ma kurun me ijtihadi suka yi, wannan yi wannan ɓangaren, wannan ijtihadi ya ba su, amma abin ba da son su bane mal. Dan da ya mutu Zubair, wa'ancan suka yi da takubba gaba da sun bar zancen yaƙi, suka ce aje jana'iza, sun fashe da kuka akan Zubair. Amma mu yau ne malam, wani ɓangaren mu malam yana min adawa da mu, muna adawa, in ya mutunta alhamdulillah, na samu dama da'awa za ta ci gaba. La hawla, ya ce abun ba min qalb bin. Amma su kaga da aka kashe Zubair bai ɓangaren su, suka yi takubba malam, suka ce aje jana'iza. Wani arne kuma da ya ji fitina tsakanin Ali da Muawiya, ya rubuta wasiƙa ma Muawiya, yace tun da an ƙi ka, ka zo mu za mu karɓe ka, mu baka ƙarfin da za ka yaƙi su Ali. Sai Muawiya je wajen Ali ya ce wannan faɗa na cikin gida ne, mu daina shi, ce ga wata babbar musiba, mutum kare ta, sai in mun gama da ita mu zo mai da cikin gida. Allahu akbar. Ya ce ga wasiƙa daga arne wane da wane, yana son yayi wadare ni. Su Ali suka karanta kuran aka ƙona wannan wasiƙar, kuran aka haɗa kai, sai da aka je aka yaƙi arnan tukuna, aka zo aka ci yanzu a yi batun na gida. Allahu akbar. Dan abin da gaske ne ba. Amma mu yau malam musulmin da muke nan yanzu, in arna suka ba yan Tijjaniya ba ku kashe yan Izala, la ilaha illallah. Ha, anan na za ga abin mamaki, ko sun zo wajen wata ƙungiya ce ki yaƙi wancan ƙungiyar za mu baki duki, anan na za ga gani me lamarin mu yan abi yari mu a sha kiɗi ne, ba da gaske bane malam. Amma sahabbai lamarin su gaskiya ne malam. Allah sa mu gana ciki. Yace in asabu falahum ajran, idan suka yi ijtihadi, idan sun dace da gaskiya lada biyu za a ba su, wa in akhtau lahum ajrun wahid, idan suka yi kuskure ma lada ɗaya gare su. Ka san abin da ya kunna wutar fitina tsakanin Ali da Muawiya? Da aka kashe Usman, Aisha tana Makka. Ali ya ce ma Muawiya, ka bari sai in an naɗa shugaba a ƙarƙashin shugabancin mu, mu hukunta waɗannan mutanen. Dan waɗannan mutanen ƙarfi gare su, idan muka ce a haka za mu hukunta su ba za mu iya ba, za su yaƙe mu su kashe mu. Muawiya ce bai yiwa, bai yiwa malam, tun abin da zafinsa a nemi wannan mutanen a ɗau mataki a kansu, in ya so a yi batun shugabanci. Kaga duk sun yi ijtihadi malam. Ta nan ne abin ya samu mi ha ya yi faɗi malam. A ƙarshe kuma sai da aka yi sulhu aka daina abin. Tsakiyar dare munafukai suka fi da takubba, suka caka gaban gidan Ali takuba, suka kafa gaban gidan Muawiya, aka ce wutar fitina har yanzu bata kare ba, bata kare ba. Sahabbai suka iske Aisha tana Makka, ita bata ma san da lamarin ba.
Da suka je gurin suka ce fa an kashe Usman kuma Muawiya na Sham, ki wuce mu tai wajen Muawiya. Ka san Aisha 'yar uwar Usman ce ta jini. Da suka kama hanya suna tafiya, suna tafiya malam, sai suka bar Makka nesa. Da suka zo daidai wani ruwa, sai karnuka suka ma Aisha haushi. Sai Aisha ta ce, wani ruwa ne wannan? Aka ce mata hau ama. Ta ce kai, zan koma. Dan me? Ta ce wallahi muna zan tare da manzon Allah, ya ce akwai ɗaya daga cikin ku za ta fita akan wani raƙumi mai gashi, sai in ta zo daidai da wani ruwan da ake ce masa hau ama, karnuka za su mata haushi. Ta ce zan koma. Ta ce ya umma, har mun zo wannan gurin zaki koma? A kake koma, mu tafi. Ali da ya ji Aisha ta fita, shi mai ɗaura ɗamara ya ce zai ji yaƙi Aisha. Kenan ta ba wa ‘yancin kan subhanallah. Ababen da gasu suna da yawa cikin wanda. To don ka san sahabbai abinsu da gaske ne malam, kurin Allah dai ya kunna da wutar fitina a cikinsu, amma duk ɓangaren suna da gaskiya, sun yi ijtihadi. In ma sun yi kuskure, lada ɗaya gare su. In sun dace da gaskiya, lada biyu gare su. Kai babu naka a ciki. Ko abun in ya kai su zuwa ga kisa, ijtihadi ne suka yi mana. Allah sa mu gane. Wal khata maghfur, kuma kuskuren Allah zai gafarta musu. Summa al qadar, na'am, summa al qadar allazi yunkar min fi'lihim qalil, ma'ana abinda ake inkari, ma'ana al qadar, ma'ana nasib, ma'ana abinda ake inkari na ayyukansu, an gane, ɗan kaɗan ne, ba da yawa. Nazar, idan aka ce nazar, ma'ana qalil ne, ɗan kaɗan wanda bai taka ya karya ba. Maghmurun fi jambi fada'il alqawm, ya ɓace a cikin tekun falalarsu mana. A san kan mu zama 'yan Tijjaniya. Ibn al-Qayyim yake cewa wani mutum yana da laifuffuka, amma a dalilin ladansa ya yawaita, wannan kurakuran ɓacewa suke cikin tekun lada. Sahabbai haka suke. Wannan kurakuran idan aka zubar da su a cikin tekun, ba abin da za a gani, ɓacewa za su yi mana. Yace maghmurun fi jambi fada'il alqawm wa mahasinihim min al-iman billah, a dalilin ƙarfin imanin su, wannan kurakuran idan suka fada cikin wannan tekun ba bacewa za su yi. A dalilin imanin su da Allah da manzo, wal jihadi fi sabilihi, da kuma jihadi dan ɗaukar kalmar Allah, wal hijra, duk da cewa garin Makka gari ne mai daɗi malam, amma da aka wajabta a kansu dole ku bar ƙasar kafirci, duk suka ɗaura ɗamara. Akwai wasu wanda aka kwaci duke su gaba, duk da aka sun yi hijira suka tafiye su. A dalilin wannan abun, wannan kurakuran za su bace. Wa nusra, da kuma yadda suka taimaka ma musulunci, wal ilmun nafi, da yadda suka yi hidimar ilimi da aiki kuma nagari. Wa man nazara fi siratal qawm, duk wanda ya kalli abin da idon basira gami da mi tsarin da sahabbai suke a kai, an gane, bi ilm wa basira, ma'ana da idon basira, wa ma manna Allahu alaihim, da baiwan da Allah ya musu, da fallan da Allah ya musu, alima yaqinan, duk wanda ya kalli wa'annan ababen da idon basira zai samu cikakken yaƙini cewa annahum khairul khalqi ba'da al-anbiya, su fiyayyun al'umma ne bayan annabawan Allah. La kana wala yakun, yace bai kasance ba kuma ba zai taɓa kasancewa ba. Ire-iren sahabbai bai yiwa a same su ila yawmil qiyamah. La kana wala yakunu misluhum, Allahu akbar. Wa annahum safwa min qurun hadhihi al-umma, sune zababbu tatattu cikin wannan al'umma, allati hiya khairul umam, mun fi dukkanin al'umma, babu al'umman ta kai mu daraja, kuma sahabbai sune gaba gaba mal. Wa akramuha ala Allah, mafi darajan al'umma a gun Allah shine al'ummar Muhammad, kuma sahabbai suna cikin 'yan gaba gaba. Allah samu gani. Yace wa min usuli ahli sunna at-tasdiq bi karamat al-awliya, kuma haka na daga cikin aqidar ahli sunna, dole ne mu tabbatar da karamomi na waliyan Allah. Yanzu idan muka ga mutum yana tafiya akan teku, ya za mu ce da shi? Shaidan ne ko waliyi ne? Za mu auna shi. Idan muka ɗora a sikelin sunna, in ya hau waliyi ne, in bai hau ba to shaidan ne, shaidanu ne suka ɗauke shi ma. An gane? To ba za mu yi inkarin karama ba, kamar yadda abu diya ya faru, annabi in ya riƙe tuwo a hannunsa sai ga tuwo yana tasbihi, karama ce. Umar yana akan mambari da ya ce ya sariyatu jabal, mutane suna gabascin duniyar, rundunar da ya tura Da aka zo kara, Umar ya ba su mi khutta wanda za su bi dan su ci nasara. Allah ya mai ilhama, ya nuna mai ga sahabbai nan. Da ya ce ya sari ya jabal, ku koma ɓangaren dutse, sai da Allah ya jiyar da su suka koma ɓangaren dutse kuma suka ci nasara. Wannan karama ce, walitaka ce. Wannan babban waliyi ne malam. Ko cikin sahabbai wanda za su ɗaga hannu su ce ya Allah, mun rantse da zatin ka sai ka shayar da 'yan gari kaza, kuma sai ka ji cida a shayar da su ruwa. Duk karama ce malam, an gane. Da haka idan muka ga mutum ya tashi sama yana shawagi, ba za mu tabbatar shi waliyi ba ne sai ya sauko, mu ɗora shi akan sikelin sunna. In ya hau waliyi ne, in bai hau ba shaiɗan ne. Dan akwai awliya'u shaitan, akwai awliya Allah. Allah sa mu gane. Wa ma yajri Allahu ala aidihim, da abin da Allah yake gudanar akan waliyai min khawariqil ada, da ababen da sun sabanin al'ada. Kamar misalin kaga mutum ya tashi sama, ai wannan malam al'ada malam ba ta karantar da mu haka, ba mu taɓa sanin wannan abin ba. Ko ga mutum yana tafiya akan ruwa yanda yake tafiya akan ƙasa, wannan khariq al'ada ne ko ba ka ba? Min anwa'il ulum, na ilmuka. Kaga yanzu Annabi Khadir da ya je ga wani saurayi ya kama shi ya fuzge kan dan saboda me? Ya san gaibu. La, annabawa san gaibu ba malam. Sanin gaibu siffata Allah, ba a danganta ta ga mutum, ba a yi da'awarta. Duk wanda ya da'awar gaibu ko ya danganta ma wani, arni ne, ba musulmi ba ne, dan ya karyatar da Qur'ani. Kuma Allah ta qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, wal ardi al ghaiba illa Allah. Kuma ya ce fa qul innamal ghaib lillah. An gane? To dan me ya fuzge kansa? Wahayi ne daga Allah, Allah ya masa ilhama. Kaga wannan wali taka ce malam, ya fuzge kansa. An gane? Shi nau' min al-ulum wal mukashafat. Kuma Allah subhanahu ya jiyar da wani abin da bai jiyar da wani ba. Wasu sahabbai suka je yaƙi za su ga mala'iku ƙarara malam. A ga duk wannan karama ce, walitaka ce malam. Kuma Allah kamar sautin Umar da Allah ya kai shi, kaga duk walitaka ce. Wa anwa'il qudra, an gane, da wasu nau'uka na ƙarfi, kaga mutum ya ɗaga dutse ya ɗora a kansa malam. Wannan to auna shi za mu. Kaga wancan malami na zamanin Annabi Sulaiman, da Annabi sai a ɗauko mana gadan Balkisa malam, ya ce ma Annabi Sulaiman, qala allazi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla min kifta ido, zan zo maka da shi. Kaga wannan waliyi ne. Irin wannan ƙarfin in ba waliyi mai karama ba baya wakana. Amma aljanu sun iya ɗaukar abu malam, amma sai mun auna, in mun ga shi salihi ne to wannan waliyi ne, in dai ba salihi ban shaitan ne. Annabi Sulaiman kamun ya kifta ido malam ya ga gadan gashi a guwansa a aje. Kaga wani malami malam, salihin bawa, Annabi ya ce ya karanta ismullah al-azam, ismullah al-azam ya karanta kurin ya gami ikon Allah, allazi idza du'iya bihi istajab. Ka yawaita shi cikin addu'o'inka dan wa musulmi, za ga mamaki malam. Allah sa mu gane. Wa ta'sirat malam, an gane, da tasiri. Wani abun zaga bai tasiri a kanka in kai waliyi ne. Khalid bin Walid da ya je wani yaƙi, arna suka rufe ƙofar, suka ce in dai lamarinka gaskiya ne ga guba ka sha, in dai baka mutu za musulunta. Kurin ya karɓi gubar malam, ku ka gubar, ya hambaɗe gubar malam ya sha, ya ce bismillah allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Kurin ya sha gubar. Washe gari kurin sai suka ga ya ƙara lafiya, gaba gida suka musulunta malam. Kaga bai tasiri a kansa ba. Amma yau inda mu ne masu raunin imani malam, la haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan tasirat malam, wali taka ce, wali taka ce dan wa musulmi. Yana da ƙarfin iman da yaqini, yana akan gaskiya. Da ya sha wannan kaga bai tasiri a kansa ba. Allah sa mu gane. Wal ma'sur an salif al umam fi surat al kahf, kamar ɗan Kahf, kaga yadda suka kasance sun yi shekara 300 da ‘yan kai, gangan jikinsu bai riɓe ba. Wannan karama ce, waliyai ne malana Allah. Wa ghairiha, da makamancin irin waɗannan ababen. Wa an sadri hadhihi al-umma min as-sahaba, kuma haka wani ɓangare na wannan al'umman na sahabbai da tabi'ai, wa sa'ir firaq al-umma, da sauran al'umma tawaga wanda suka biyo baya kamar tabi'i tabi'in, su Malik, su Shafi'i. Wa hiya mawjuda fiha ila yawm al-qiyama. Wannan ba a rasa shi ila yawm al-qiyama. Anan ma ana iya samu wani waliyi malam. Yanzu a Saudiya ko wani malami malam, duk mafalkin da zai haka Allah zai bayyana ma al'umma. Wata rana wani mafalki ya ce akwai wasu mutane daga bayan gari sun tona kasa rami, suna son su zo har wajen kabarin manzon Allah.
So uku Allah yana nuna mashi wannan barnar ba sai da aka ɗau mataki a kanta, sai da aka ɗau mataki a kanta. Kuma akwai wani malami ma a nan Sokoto, ya rasu bawan Allah. Kai, wani malami na gari ne malami. Duk abin da zai hurta hakan na irin salihan malaman, ba irin na yanzu ba malam. Shi ma bai jima ba na wannan zamanin na, amma Allah ya mai cika, bai jima ba a duniya ba Allah. Malam wa ake ce mishi, Malam Abdullah ko? Wata rana malam ya huto za shi da'awa, da ya zo boda sai jami'an tsaro suka ce, sai shi jami'an tsaro ce, "Kai, ku kawo kuɗi." Ya ce kowa ya hudda 500 500 za a ba da. Sai ya ce ma malam, malam ya ce, "Ni in na baka linka za ka yi." Ban gane ba, linka za ka yi, linka za ka yi na baka. Shi kenan malam ya hudda ya ba da 500. Shi kenan ya wuce malam. Da ya je can boda ta ƙarshe, ashe babban yana can, babban jami'in tsaro. Sai ya tashi ce, "Kai, ga malam ya zo, maza maza ku zo ku tara kuɗi." Ya ce ma wancan, "Kai akan boda, kai linka za ka yi." Linka kuɗin yayi, kusan 3,000 ya ba da. A ga malam ce linka zai, ya linka. Kuma wannan kurum dai ba wani abu ba ne ya gani, kurum dai malam waliyi ne kawai ya wannan karamar. Wata rana zai je hajji, ya je kasuwa ya cika bayaro da kaya, kayan abincin ma matan shi. Da ya zo gurin an ɗauke bayaron, babu bayaron. Ya diba sama da ƙasa babu, kuma da lasa za su tashi. Sai ya je gida ce ma matansa, ya ce, "To zan je yanzu, na je kasuwa na sayi kaya, kuma da na hutu babu kaya." Ya je komisariya ya ba da kayan, adres kin duka, ce ga su kaza da kaza, in an kawo ga lambar da za ku kira. Sai matan suka ce, "Kayan ya ɓace, za ka je?" Ya ce, "Ku ina ruwanku?" Ce, "Ku bari kawai." Za ka ta gaban ka zanta. Ya je hau jirgi. Wallahi wannan wata tsohuwa ta saci wannan. Ta ce da ta kai abin gida zuha ya rinka karyo mata, zuha ya rinka karyo mata. Ta ce, "Wannan bala'in da dan Allah ku raba ni da wannan bayaro." Aka tura sai da aka je komisariya. Ta ce, "Dan Allah ku raba ni da wannan jarabar." Ta ce, "Tun na ɗo wannan baron wallahi malam zufa yake karyo mini, yake karyo mini kamar wanda ta sha Qur'ani. Da Allah ku raba ni, ku kira." Sai aka kira gidan shi. Allahu akbar, malam da Allah kai walitaka. Yace shi bai taɓa zaluntar mutum a duniya, ya san babu wanda ya zalunce shi. Dan haka ya ba da wannan shaidar a can malam. Allahu akbar. To kaga wannan duk karama ce da walitaka ce malam. Allah sa mu gane. Na'am. Tayyib, ya ce summa min tariqati ahli sunna, na daga cikin aqidar ahli sunna wal jama'a ittiba'u asar Ramadan, me wuya zuwa ga hadisan manzo batinan wa zahiran, ciki da bai. An gane, kakkace wannan ya kwanta mana a rai, wannan bai kwanta mana a rai, wannan bautar zuciyarka kake, ba bin Allah ba. Amma in dai kai Ahlus sunna ne malam, dole ka bi hadisan manzo ciki da bai gaba ki ɗaya, gaba da baya. Wattiba'u sabilis sabiqin al-awwalin, kuma ka bi hanyar magabata na farko na taron muhajirai da ansar, sahabban manzo. Wattiba'u wasiyyar sallallahu alaihi wasallam haisu qal, da bin wasiyar manzon Allah a lokacin da ya ce, "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, tamassaku biha." Annabi ce ku yi riko da ita, wa addu alaiha bin nawajiz. Ma'ana wannan ta'kid ne, ma'ana annawajiz shine manya manyan haƙoran nan. Ku yi riko da sunna ɗan uwa musulmi, yanda marowaci yake riƙe da dukiyarsa, kaga baya ɓamɓaruwa ba, to haka ya kamata ka yi riko da sunna. Wa iyyakum, annabi ta a hirɗinku, wa muhdasatil umur, da ƙirƙirar da wani abin da bai da tushe addini ka danganta shi ga addini, wannan kam halaka ce. Fa inna kulla bid'atin dalala, duk bid'a bata ce, bata kuma sai kwarin jahannama. Wa ya'lamuna anna asdaqal kalam kalam Allah, sun yi iman da cewa fiyayyen zance shine na Allah. Wa khairul hadi, fiyayyen tsari shine tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi a kai. Wa yu'siruna kalam Allah ala ghairi, suna fifinta maganar Allah akan na kowa, akan na iyayensu, akan na shugabanninsu, akan na ransu, akan na kowa. Min kalami asnafin nas, an gane, suna fifinta maganar Allah akan maganganun nau'ukar mutane, asnaf kamar nau'in mutane, ko ma wani irin kalansa, iyayensu ne, shugabansu ne, waye, suna fifinta zancen Allah da dokar Allah akan na kowa. Wannan shine haƙiƙanin imani. Wa yuqaddimuna hadiyan nabi sallallahu hadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ala hadi kulli ahadin, suna gabatar da tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi akai akan na kowa, ko da na zuciyarsu ne. ولهذا سموا أهل الكتاب والسنة, dan haka aka kira su da wannan sunan.
Wa summu ahlul jama'a, aka kira su da jama'a, li'anna al-jama'a hiya al-ijtima', shine haɗuwa akan gaskiya. Wa didduha al-firqa, kishiyarta shine firqa. Ko ku dubu ne, idan ba ku akan sunna, sunan ku firqa. Ko kai ɗai ne kana akan sunna, sunan ka mi? Jama'a, sunan ka umma. Wa in kana lafzul jama'a qad sara isman li nafsi al-qawm al-mujtami'in, duk da cewa yanzu lafazin jama'a idan aka ce ana kira shi akan mutanen da suka haɗu a guri ɗaya. Wal ijma' huwa al-aslu salis. An gane, farkon dalili shine Qur'ani, na biyu sunna, na uku shine ijma'i, wanda malaman duk duniya sun yi ijma' akan lamarin. Shine mi ginshiki na mi ko dalili na uku, allazi yu'tamad alaihi fil ilmi wad din. Farko idan ba mu samu Qur'ani da sunna ba, sai mu bincike ijma'i. Abinda ijma'i ya tabbatar, dole a meka wuya zuwa gare shi. Wa hum yazinuna bi hadhihi al-usul as-salasa, ma'ana duk lamuran su na addini, ƙarami da babba, suna auna shi da wannan sikelin guda uku, da wannan dalallan guda uku. An gane, jami'a ma alaihi nas min aqwal wal a'mal, dukkanin abin da mutane suke akai na furici da na ayyuka na zuciya, su na batini aw zahira ko na gangan jiki, mimma lahu ta'alluq bid-din, abin da yake da alaka da addini, to da wannan sikelan guda uku suke auna shi. Wal ijma'u allazi yantabit, ijma'i wanda babu mi kace nace a ciki, an gane, shine mundabit. Yandabit ma'ana wanda babu kace nace a ciki, wanda dalili ne mai zaman kansa. Wa ma kana alaihi salafus salih, shine abin da sahabbai suke akai. Iz ba'dahum kasra al-ikhtilaf, bayan su saɓani ya yawaita a cikin al'umma, wantasharat al'umma, al'umma kuma duk sun watse, malamai sun warwatse malam. Kenan ijma'in da ake la'akari da shi na zamanin sahabbai, wannan shine ijma'i. Allah samu gani. Na'am, ya ƙara littafin ku ya ce summa hum ma'a hadhihi al-usul ya'muruna, tare da waɗannan shika-shikan da suka gabata, suna na daga cikin siffarsu da aƙidarsu suna umarni da kyawawan ayyuka, wa yanhauna 'anil munkar, suna yin hani akan munayen ayyuka. Kaga wannan ita ce siffar Ahlus sunna. A duk inda kake ka zamanto kamar ruwan hadari malam, in ka faɗo za a amfana da kai. Amma Ahlus sunnan da malam ana kuka da kai malam, ka tambaye kanka da kanka malam. Haka Ahlus sunna suke. Ma tujibuhu shari'a, an gane, suna inkari akan alama tujibuhu shari'a, akan abin da shari'a take wajabta shi, idan aka saba dole sai inkari. Wa yarawna iqamatal hajj wal juma', an gane, na daga cikin aqidarsu tsai da hajji da kuma jam'i da juma'a da idi tare da shugabanni, sawa'an sun kasance nagari ne ko sun kasance fajirai ne. Shugaba ko da fajiri ne, idan ya ayyana limami ga idi, an gane, ko da ba ka sallah bayan limamin nan, kadda ka ce duk wanda ya sallah bayan shi bai da sallah. Wannan ba aqidar Ahlus sunna bace. Dan ka zamanto dan fitina, kana son ka fitina a cikin al'umma, ko da baka yi ba kai, amma kadda ka ce wanda ya juma'a akan wannan limamin da shugaba ya naɗa shi, dan shugaban nan fasiki ne, ya kawo wani limami ya naɗa shi, duk wanda ya sallah bai da sallah. Ko in Allah ya kaddari kai sallah a bayansa, ka mai da sallah, baka akan manhaji. Wannan ba daga cikin manhaji na Ahlus sunna. Allah samu gani. Wa yuhafizuna ala jama'a, kuma suna kiyaye sallah a jam'i. Wa yudinuna bin nasiha, an gane, kuma suna yadinuna bin nasiha lil umma, sun ɗauki nasiha addini ne malam. An gane, na daga cikin mi ababen da addini ya karantar da mu nasiha ga juna, mu rinka ma junanmu nasiha. Wannan shine addini malam. Annabi ya ce addini nasiha. A duk inda ka tsinci kanka dan uwa musulmi, kadda ka rabu da nasiha ma juna. Mu rinka tunatar da kanmu Allah, mu rinka tunatar da kanmu sunna, mu rinka tunatar da kanmu akan yawaita yaɗa alheri a cikin al'umma. Wannan shine addini. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Wa yadinuna bin nasiha lil umma, yin nasiha ga al'umma addini haka ya umurce mu.
Wa ya'taqiduna ma'na qawlihi sallallahu alaihi wasallam al-mu'min lil mu'min, suna kudirce fadar manzon Allah cewa mumuni ga mumuni tamkar katanga ce malam, wanda sashe yana ƙarfafa mi sashe. Wannan shine addini. Wa shabbaka baina asabi'ihi, manzon Allah ya hada tsakanin yatsunsa kenan. Yace haka musulmi suke, dan uwa musulmi suna ƙarfafa junansu, suna yawaita yaɗa alheri ga junansu. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam masalul mu'minina, annabi ya ce misalin mumunai fi tawaddihim, game da kaunan da suke ga junansu, wa tarahumihim, da kuma tausayin da suke ga juna, wa ta'atufihim. Al'ataf shi ma wani nau'i na tausayi, kamar gangan jiki ne guda ɗaya, idza ishtaka minhu udwan, idan gaba daga cikin gaban gangan jikinka malam tana fama da wani cuta, gangan jikinka baki ɗaya zai amshi wannan cutar, ko ba ka ba? To wannan shine addini. Amma idan an kai ma musulmi hari, ko musulmi an ɓata musu wasu lamuransu, ko an hana su, kai ba ruwanka, baka damu ba, ka nuna kai ba musulmi ba ne. Dan in kai musulmi nagari malam, dole ka ji zafin wannan lamarin malam. An gane? Idza ishtaka minhu udwan, idan wata gaba ta ji ciwo, tada'a lahu sa'irul jasad, duk gangan jikin zai karɓi wannan ciwon. Bil huma was sahar, zaga duk gangan jikin yayi zafi, yayi masassara, kuma bis sahar ka kasa barci a dalilin wannan yatsa. To haka musulunci yake. Wa ya'muruna bis sabr, suna umurtar mutane da yin haƙuri. Inda bala, idan bala'i ya wakana, suna umurtar aqidar Ahlus sunna da siffar Ahlus sunna, suna umurtar mutane a cikin bala'i na cewa ku haƙura, ku mai da lamarinku ga Allah. Wa shukr inda raha, idan kuma cikin kwanciyar hankali, suna umartar mutane da ku yawaita godiya ga Allah dan ni'iman ta dawama akan ku. Warida bi murril qada, suna umartar mutane da cewa ku yarda da kaddara komi ɗacinta alheri ne. Wannan shine siffar Ahlus sunna wal jama'a. Wa yad'una ila makarimil akhlaq, suna kiran mutane zuwa ga kyawawan ɗabi'u, wa mahasinul a'mal, da kyawawan ayyuka kamar su salatu duha da salatu tauba da makamancinsu. Wa ya'taqiduna ma'na qawlihi akmalul mu'minina, kuma haka ɗan uwa musulmi suna koyi da faɗar manzon Allah na cewa fiyayyen mumunai abun Allah shine wanda ya fi su kamalar imani. Ha, akmal mu'minina imanan, wanda ya fi mumunai duka, wanda ya ɗara su imani, shine ahsanuhum khuluqa, shine mai kyakkyawan ɗabi'a, mai umurtar mutane da kyawawan ɗabi'u. Wayandibuna, suna kira ila an tasil man qata'ak, ma'ana ka rinka sadar da zumuntan da suka yanke alaka da kai, yana ƙoƙarin ƙulla wannan alaƙar. Wa tu'ti man haramaka, duk wanda yanke alaka da kai ma kai ka bashi bashin da za ka yi ba dan wannan ɗinsa ba, kana yi ne dan Allah. An gane? Wannan shi siffar Ahlus sunna wal jama'a. Wa tu'ti man haramaka, wanda yanke alaka ma da kai, in ka tashi kyauta hada shi zaka shigar da shi, dan kai kana yi ne dan Allah. Wa ta'fu amman zalamaka, kai afwa gami da wanda ya zalunce ka. Wa ya'muruna bi birril walidain, suna umurni da biyayya ga iyaye. Wasilatul arham, suna umarni da biyayya da sadar da zumunta, suna bayyana hadarin yanke zumunta, suna bayyana muhimmancin sadar da zumunta. Wa husnul jiwar, suna kuma umarni da cewa ku kyautata alaƙa da maƙwabtarku. Wal ihsan ila yatama, da kuma kyauta zuwa ga marayu da mara galihu kuma. Wa ibn sabil, da matafi. War rifqu bil mamluk, idan kana da bawa ka kyautata masa alaka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kyautata alaka ma bayan da suke ƙarƙashin sa. Wa yanhauna 'anil fakhr, suna yin hani akan alfahari, wal khuyala, da kuma jijji da kai, wal baghi, da zalunci, wal istitala, da daga kai akan mutane, da yi da mutane. An gane? Bi haqqin aw bi ghairi haqq, ko da na'am kana da haƙƙin da ya dace kai wannan, suna cika haƙura ya fi maka. An gane? Yanzu misali mutumin da kake bin bashi ya halatta kai da shi, amma Ahlus sunna cikin da'awar suke ce barin haka din ya fi alheri. Wannan siffar ta Ahlus sunna. Aw bi ghairi haqq, ko ba tare da haƙƙi ba. Wa ya'muruna bi ma'ali al-akhlaq, Suna umartar mutane da manya-manyan ɗabi'u, wa yanhauna an safsafiha, akan ƙananan ɗabi'u. Wa kullu ma yaqulunahu yaf'aluna, duk abin da suke aikatawa ko abin da suke faɗa, min hadha wa ghairihi, na makamancin abin da malam yayi bayani akai da makamancin sa, fa innama hum fihi muttabi'una lil kitabi was sunna, ba sa fita akan kitabi was sunna, abin da Qur'an da sunna suke karantarwa a kansa suke malam, ko da za su rasa rayukansu. Wa tariqatihim hiya dinul islam allazi ba'atha Allah bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma tsarin su da abin da suke a kai shine addinin da manzon Allah ya zo muna da shi. Lakin lamma akhbara annabi sallallahu alaihi wasallam anna ummatahu, amma a lokacin da manzon Allah ya bayan akan cewa al'umma ɗin nan za su kasu a ƙarƙashin aƙidu daban-daban gida 73, kulluha fin nar, dukkanin wannan al'ummar wuta za su, illa wahida, sai guda ɗaya, wa hiya jama'a, su ne wanda suke akan tsarin da manzon Allah ya ɗora musulmi akai. Wa fi hadisin anhu annahu qala hum man kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda za su rabauta su ne wanda suke akan tsarin da ni da sahabbaina a yau muke akai. صار المتمسكون بالإسلام المحض الخالص عن الشوب هم أهل السنة. Ya kasance almutamassikuna, wanda suka yi riko da tsantsar musulunci, alkhalis, tatacce, an shau, akan mi shau, idan aka ce kenan haɗuwa da wani tarkacen da ba musulunci ba kenan, wanda suke akan wannan tsarin shine ahlus sunna wal jama'a. Wa fihim as-siddiqun, akwai daga cikin su akwai siddiqun wanda suka ba da gaskiya game da wannan lamarin 100%. Akwai shahidai wanda suka yi shahada, akwai salihai nagari, wa minhum a'lamul huda, akwai kuma a'lamul huda kamar manya-manyan malamai, masabihud duja, fitilu ne a duhu, ulul manaqib, masu manya-manyan matsayi, al-ma'sura, wanda aka karɓo su daga gurin wanda zai da shari'a, da ce wanda ya kaza yana da matsayi na kaza, wanda ya kaza yana da matsayi na kaza, wal fada'il, da kuma falala al-mazkura wanda hadisai suka yi bayani a kansu. Wa fihim al-abdal, wa fihim al-abdal, me yake nufi da al-abdal? Ha? Masu yawan ibada, ko cikin su masu yawan ibada, zahidai wanda ba su damu da duniya ba. Wa fihim a'immatud din, akwai kuma a'immatud din, manya manyan malamai, allazi ajma'a al-muslimuna ala hidayatihim, wanda malamai sun yi ijma akan ce wannan duk abin da suka faɗa daidai ne, ba sa faɗa abin da ba daidai ba ne akan musulunci, kamar su Malik, kamar su Shafi'i, su Abu Hanifa. Wa hum at-ta'ifatu al-mansura, kuma su ne wanda za su ci nasara a ƙarshe, allazina qala fihim an-nabi, wanda manzon Allah ya ce gami da su, la tazalu ta'ifa min ummati, ba za ta gushe ba wata tawaga daga cikin al'ummata suna akan gaskiya, mansura, Allah zai taimaka musu, la yadurruhum man khala, duk wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba, wala man khazalahum, wanda ya walakantar da su ma ba zai cutar da, sai dai ya cutar da kansa malam, hatta taquma as-sa'a, har dab da tashin kiyama. Dan annabi ce la taquma as-sa'a illa ala shirarin nas, kiyama za su tsaya ba sai akan mafi sharrin mutane. To su nagarin dab da tashin kiyama Allah zai turo wata iska wanda duk wani mumuni za ta karɓi ransa, sannan shirarun nasu za su saura a doron ƙasa, a kansu za a tashin kiyama. Allah samu gani. Malam ya ce fa nas'alullahu an yaj'alana minhum, muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin su, wa Allah ya ziga qulubana, Allah kai karkatar da zukatanmu akan gaskiya, ba'da iz hadana Allah, bayan da Allah ya shiryar da mu, wa an yahab lana, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya muna gidan dogo min ladunsa, daga gunsa na rahama, innahu huwal wahhab, domin Allah shine mai kyaututtuka, mai yawan kyaututtuka. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Shine ƙarshen littafin mu kenan, ba za mu samu damar mu shiga kashf shubuhat ba ko sai kuma.